Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na Kallabi tare da ni mai gabatarwa har kullum, Maryama Idris. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, a cikin wannan shirin namu na Kallabi muka kawo muku jaruman mata waɗanda suka yi nasara a cikin abin da suka sa gaba, wala aikin su ne ko kuma sana'a, kai duk abin da suka sa a gaba na neman kuɗi kuma suka samu nasara, mukan kawo muku nan zauren namu domin mu yi hira da su. Kuma yau ina da wata babban jaruma a cikin wannan shirin namu na Kallabi, amma kafin in gabatar muku da wannan jaruma tamu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu. To barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci masu kallon mu. Kamar yadda na faɗa muku, akwai babbar jarumar mu a yau da Kallabi wanda take da sana'a, kuma wannan jarumar tamu ba kowa bace illa Nana Firdausi Muhammad. Barkan ki da zuwa wannan shirin namu, Nana Firdausi.
Barka, Maryam.
Gaskiya Nana Firdausi kina da kyau sosai. An taɓa gaya miki?
Masha Allah, thank you. Na gode.
To Nana Firdausi, kafin dai mu fara magana akan sana'ar ki a yau, muna so ki ɗan fara mu ɗan takaitaccen tarihin rayuwanki.
To, sunana Nana Firdausi and I'm a fashion designer.
Menene fashion designer a Hausance kenan? Kisan ni da masu kallon ba wai mun iya Hausa bane. Ba wai mun iya Hausa bai Turancin bane.
To gaskiya Okay, in sa in ce kamar ni tailor.
Tela mai ɗinke ɗinken kaya Eh.
Tela mai ɗinke-ɗinken kaya. Yauwa, tela mai ɗinke-ɗinken kayan mata.
Kayan mata.
Kayan mata, yes.
Shine kaɗai a tarihin rayuwanki?
Yes, okay. Ina da aure, ina da 'ya'ya guda uku, alhamdulillah.
A ina aka haife ki? Ina kika yi makarantar ki?
Okay, an haife ni a Kaduna. Ni 'yar Kaduna ce, an haife ni a Kaduna. Kuma na yi makaranta nan Abuja, Government Girls Secondary School, Dutse.
Daga Dutse Girls kike ke?
Yes.
A to masha Allah, Nana Firdausi.
Yes.
Ko ya aka yi kika fara wannan sana'ar taki? A'a, daga makaranta ne, tun kina yarinya ne, menene yasa kika fara? Muna so ki bani da masu kallon mu duk wani labari da ya fuskanci haka.
Gaskiya ba yanzu na fara ba. Gaskiya tun ina yarinya. Ina da sister ina da nake tare da ita, Hajiya Hafsat lokacin. To tana da kaman fashion house haka. Tana kawo teloli daga Senegal and so many things. Haka sai ta yi discovering irin son da nake ma ɗinki.
A wani lokaci kenan?
Ɗinki, wannan abun fa kusan shekara 25 baya.
Tun kina dai yar ƙarama haka.
Tun ina Yar ƙarama haka, ina secondary school, har ta fara breeding ina haka, ta fara irin nuna min gashi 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 yadda ya kamata in yi, har ta sa ni na zama manajan wurin.
Gurin.
So ina ta yi haka har na yi aure sai na bari. So after some times na shiga wa'insu businesses and kawai ban ji daɗi ba because it's ba abin da nake so ba kenan. So along the line sai na ce, kai Nana Firdausi, me yasa ba za ki koma ɗinkin da kike yi ba? So sai na ce to, kamar da wasa sai na siya mashina. Sai na fara kiran tailors suna min nawa personally kafin na
Ki fara. Amma kina kin sa dai a ranki cewa kin siya wa'annan keken ɗinkin ne saboda ki yi sana'a ko a'a?
Eh, na A lokacin ban sa a raina in yi sana'a ba, saboda kin san mu 'yan arewa mazajen sai you have to convince them kafin ki fara.
Lokacin baki sa a ranki ko ba?
So a lokacin ban dai sa a raina sosai ba. Kawai ina son in yi just for the fun of it nake son na yi. So haka dai har na fara, sai abun kuma bai tasiri ba. Na zo na bari.
Da kika fara naki ko
Da na fara nawa sai bai tasiri ba, sai na bari. Sai daga baya sai na zo na shiga na kasuwancin ainihi, na ƙara siyan keke ban da wa'incan keken. Ina suka tafi ne sai Allah. So sai na zo na ƙara siyan waɗansu kekuna guda biyu, na ɗan siya ɗan mashin ɗina da ɗan weaving machine ɗina. Sai na saka a irin kaman store room ɗina. Da dare in ina son yin ɗinki sai in shiga kawai in ta ɗinki. Sai in shiga in ta ɗinki, in ta ɗinki, in ta ɗinki. Sai na ce to, me yasa ba zan iya making ɗin shi public ba? A hankali ba. Mai gidan bai sani ba.
So
Yana jin ki yanzu nan. A lokacin da bai san cewa ga abin da kike ciki ba.
a lokacin Gaskiya bai san abin da nake ciki ba. So but a hankali, a hankali, a hankali har na shawo kan shi, har na zo na fara yi in public. Sai na fara yi haka, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya.
To, ko za ki iya gaya mana me kika karanta a jami'a?
Ok, gaskiya na karanta economics.
To, me yasa baki sa rai cewa a'a, kisan duk wani buri na ɗan jami'a ya gama makaranta ya samu aikin gwamnati. To, me yasa baki afka aikin gwamnati ba, kika gwammace akan ki fara sana'ar irin wannan na ɗinki?
Maganar gaskiya, kafin na yi aure na ɗan fara aikin gwamnati, na bari. So da na zo na yi auren, mijina was okay, aiki ga yara, irin haihuwa and so many things came, ya zo haka. So sai gaskiya Ba wai dai bai son aikin ba ne direct, but akwai certain aikin da shi yake so da ni kuma ba shi nake so ba.
Dai baya son aikin ko?
So dai haka dai har dai irin abubuwan dai ta sha'afa. So sai daga baya na zo na koma makaranta, na yi MSc dina. Kawai sai na ce kawai maybe kila I'm supposed to be a CEO gaskiya.
Da ke je aikin gwamnati gara kawai kin buɗe
Gaskiya ba na buɗe na zama CEO ɗin kaina because I have, ni kaina ma ina ganin gaskiya at that level da na riga na kai, gaskiya zai mun wuya in yi aiki ƙasan wani.
Gaskiya. To, farawanki ɗinki zuwa yanzu ya kai kamar shekara nawa? Ɗinki kamar yadda kika saka wannan business, kika buɗe kamfani.
Gaskiya kafin ya bunƙasa haka, gaskiya na yi kamar shekara 2.
To, yanzu a cikin wannan shekara 2 da kika fara na saidawa, wasu irin ƙalubale kika fuskanta?
Alhamdulillah, na iya ɗinki. So the challenges gaskiya wurin teloli, kai, it's not easy.
Za ki iya gaya mana domin ma mu samu.
Gaskiya wata ran za ki ga kina da teloli, wata ran mutum zai tashi ya nuna maki cewa shi ba aiki yake so ba. Ko kuma wata ran ma za ki ta kiran shi a waya, ki ta kiran su a waya, ba wanda zai ansa ki. To kin ga ko in baki iya ba, customer gashi yana jira. Kin ga akwai matsala. Kin ga inda disappointment suke zuwa kenan. Wata ma ta zo tana zagin ka, bata san menene irin kika yi facing and other stuff ba. So but definitely dole ki ɗauka ki fara yi ke ma da kanki just to meet up wannan appointment ɗin. Kin gane? But in akwai appointment ɗaya, biyu, uku, kuma ke kaɗai ne, kuma babu teloli, kin ga it's very difficult. So dole haka na samu irin, apart from telolin da suke aiki da ni, sai na zo na samu backup tailors kuma.
Wato ban da ke da kike ɗinki, akwai telolin da suke aiki da ke da kika karɓa suke miki aiki kuma.
Eh.
Saboda zai iya yiwuwa kamar baki iya ba, za ki iya ke kaɗai ba ne, ko a'a bunƙasa ne ya jawo haka?
Gaskiya bunƙasa ne ya jawo, ba zan iya ni kaɗai ba.
To, masha Allah, ci gaba da gaya mana. Ina so masu kallon mu su gane ne da kuma yadda.
Gaskiya bunƙasa ne ya jawo ba zan iya aiki ni kaɗai ba. Kin gane, akwai kaya irin a rana zaka ɗinkin kaya mutane huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. To ai kin ga abin ba za ki iya ke kaɗai ba.
Ke kaɗai ba za ki iya.
So haka dai zaka samu, sai na sami irin backup tailors a ta waje. In wa'innan suka kwafsa don rana ɗaya kawai sai ki ga dukansu kamar haɗa baki suke yi ko menene suke yi, kawai sai ki ga babu mutum ɗaya. Me suka je yi, ina suka je ne?
Baki sani ba.
Baki sani ba.
Nan kuma ana nan ana damun ki masu
To nan kuma customers suna nan suna damun ka, suna "You are disappointing me, you are." Personally ni I don't even like disappointment. Personally ni ba na so.
Kin san teloli kun yi ƙaurin suna a kan wannan. Allah ba wasa ba. Sai da je zaki kai wa ɗinki ya ce jibi ki zo ki ɗauka, sai kin je ma sai ya dinga tambayan ki ina kayan naki.
Gaskiya ba wai ina son karɓan bakin teloli ba ne, but mutane su gane cewa mu teloli gaskiya muna ƙoƙari. Saboda tunanin ma ɗinkin da za ka yi ma wani, it's very challenging. Kin gane? So in kika riga kika zo kika samu ɗinkin, okay, ɗinkin da kike so ki yi ma mutum, sai NEPA su ɗauke wuta. Kin gani? In NEPA suka ɗauke wuta, wata ran kina da generator, backup generator babba ɗaya.
Kina da ƙarami ɗaya. Akwai ranar da na tashi, babban ba ta yi, ƙaramin ba ta yi. Ga customer ta bani 4 o'clock.
Da kyau.
Kin gane? So kuma na riga na tashi wuraren 7 o'clock. Wuraren 7 o'clock just to meet up. Kawai na tashi. Wanda ya kamata ya zo ya gyara yana Mararraba, go-slow ta hana shi zuwa.
Subhanallah.
So kin ga irin wa'innan abubuwan duka, kin gane, dole a yi mana, dole a ɗan dinga yi mana kara.
Duk waɗannan ƙalubale. To, masu kallon kujeji tana so ne irin ta karɓi bakin teloli, ta ce ba laifin teloli ba ne, wani abu da ke faruwa.
Gaskiya wani abun gaskiya.
To masha Allah, kafin dai mu miki tambayar mu na gaba, kamar lokacin hutun rabin lokaci yayi, kuma za mu je talla. To masu kallon mu, yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, ku dakace mu. To barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, masu kallon mu. In yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wani shirin ne na Kallabi tare da ni da kuma baƙwar tamu na Firdausi. To na Firdausi, kafin mu je hutun rabin lokaci muna magana akan ƙalubale wanda kike ta gaggaya mana har kike kara teloli ƴan uwanki. To yanzu nan tambayar mu na gaba shine, kin taɓa jin wannan sana'a taki ta ishe ki, irin kamar abin da Turawa ke cewa frustration, irin ki ji abubuwa sun miki yawa akan wannan sana'ar, ki ji ta ishe ki?
Gaskiya ina son ɗinki. Ina son ɗinki. Akwai lokacin da za a kai ka wannan da za ka ji irin ta ishe ka. But in na tuna da son da nake ma ɗinki, sai in ji hankali na ta kwanta.
To kenan zaki iya cewa wannan son da kike wa ɗinki shine yake ƙara miki ƙarfin gwiwa yin ɗinki?
Gaskiya. Gaskiya.
Bayan shi akwai wani?
Gaskiya son da nake ba zan iya cewa akwai wani abu ba. Son da nake ma ɗinki kawai ina ga shi yake ƙara min in ta tafiya. In ji kawai ba na son in tsaya. Kawai ina so in ta tafiya. So ko teloli ko an samu matsala ko an sami menene menene ko customer ka yi mata ba daidai ba, in ka tuna da son da kake ma abin da kake yi, sai ka bata haƙuri.
To masha Allahu. Akwai wannan tunani da al'umma yawanci suke yi, musamman ni ma ina cikin wannan, ina so ne ki ga ko za ki iya canja man ra'ayi akan wannan abun. Kuma na san masu kallon mu da yawa akwai masu irin wannan ra'ayin na cewa mata teloli ba su cika iya ɗinki kamar maza teloli ba. Na tabbata kin taɓa jin haka kila.
Eh, gaskiya.
To me za ki ce game da haka?
Gaskiya dole ka ba dole mata teloli gaskiya muna da creativity. Amma idan an zo wajen labor, gaskiya mazan sun fi.
Labor kamar yaya?
Labor kamar ɗinke-ɗinke. Yanzu kamar Yawwa, kamar in za a yi shi da yawa, gaskiya maza sun fi.
Irin a yi shi da yawa.
Because matan in ka same su, wata ran za ki ji a'a, mijinta ya yi kaza, a'a Yaranta kaza, wane ne kaza, amma kin ga mazan ko gaskiya ina ga da su ma nake aiki sosai.
yara. Shi yasa kika kawo maza sosai cikin harkar.
Gaskiya idan yanzu ina ga masu aiki na, ina ga mata duk ba su wuce uku ba.
Ok, akwai mata a cikin su.
Eh, akwai gaskiya.
To ko kin san akwai wasu yanzu musamman a kafafen sadarwa kamar su Instagram, zaki ga suna classes, watan koyarwa ga ɗinki, wasu su shigo su biya su koya su ma, ko kin fara irin wannan?
A'a, gaskiya yanzu ban fara ba.
Amma kina da sa
Amma ina da sa ran gaskiya ina son na fara. But kafin na fara, ni ma ina so na kai maƙuran iya ɗinkin ne. Na ga cewa na iya, na iya, na iya, na iya kafin na fara koyar da mutane.
Haka ne kam.
Eh.
To Hajiya Firdausi, ko in ce Hajiya na Firdausi, da zaga kina masifar son sunan da
Gaskiya ina so.
A wannan sana'ar taki, menene in kin tuna game da sana'ar ki yake kwantar miki da rai, ki ji kina jin daɗi in kin gani tattare da sana'ar ki?
Gaskiya abin da ke kwantar min da hankali sosai, idan aka yi ɗinki, customer suka ce ɗinkin nan ta yi masu kyau, irin fitting ɗin nan da ake zuwa a yi shago, to sai kana yin fitting ɗin nan, Sai customer ta ce, "Kai, Nana Firdausi, ɗinkin nan ta yi kyau." Sai in ji hankali na ta kwanta. Irin daɗin da nake ji, irin gaskiya daɗin yana irin, sai in ji kawai ina jin daɗi gaskiya.
Masha Allah, wannan fitting ɗin ina so ki ƙara gaya min, zuwa za a yi shago, na sha ganin shi amma ba mu san kan shi ba, na san ba ni kaɗai ba ce. Shago za a zo a gwada kayan ne, a duba inda bai yi ba, ko ya abin yake?
Eh, haka ne, shago ake zuwa, sai a zo a duba, sai in kai especially kamar irin kin san ɗinkin mata, wata ran za ki ga mace bayan sati 2 ta ƙara jiki ko ta rame. So kin ga aka zo fitting, muna da ɗan fitting room haka da muke ajiye, da muke da shi a shago. To in ta zo sai ta gwaggwada, ta duba a madubi, in ya yi mata ya yi mata, in bai mata ba kuma sai a je a gyara mata.
Oh, to masha Allahu. Ya kike daidaita aiki da kuma gida da iyali, kin gane? A'a, kin san yanzu kika gama faɗa cewa aiki wani zubin kina samun ɗinkuna da yawa, wani zubin kuma telolin ki ba su zuwa inda kika ɗauke su aiki. To kuma ga iyali, ga mai gida, ga abubuwan ɓangaren rayuwa, ga zumunci da 'yan uwa. Ta ya kike iya zama ki daidaita, a'a, wannan lokacin kaza ne, wannan lokaci kaza ne, ko ya abin yake? Muna so mu sani.
To wannan tambayar yana da yawa. Kin ga ina da mai gida kuma ya mara min baya. So in yana nan, ni ma ina son na yi abin da zai faranta mai rai. To kin ga wata ran in yana nan, ga customers suna nan. So a'a, dole wata ran ki ba da haƙuri nan ko ki ba da haƙuri nan. Ya haƙuri, ga mai gidana yana nan, ko ya haƙuri, mai gidana ya kira ni, ya haƙuri, kaza kaza kaza. Yara kuma wata ran za su dawo makaranta. In suka dawo makaranta suna son su ga mamansu. So definitely dole sometimes su ganni, wata ran kuma ba lallai su ganni ba. So gaskiya challenges ɗin yana da yawa, especially idan akwai traffic.
Na kayan ɗinki kamar su lokacin sallah da
na Yawwa, kamar lokacin sallah, kin ga irin kai ma ba za ka yi bacci ba. Don wata ran har ƙarfe 1
Kuna abu ɗaya.
Muna abu ɗaya ƙarfe 1, because za ka iya barin wurin tela ya yi mistake. To kin ga ko in yi wannan mistake ɗin, dole a gyara kafin customer ta zo. To kin ga duka wa'innan duk challenges ne da
Yanzu baki da lokacin, a'a, wannan lokacin ba zan yi ɗinki ba. Wannan lokacin lokacin mai gida ne, a'a, wannan lokacin in ba lokacin ɗinki ne, ba ni da lokacin kowa ba, ki daidaita wannan lokacin ba, ko a'a, duk sanda ya zo miki ne kawai?
Gaskiya duk sanda ya zo min gaskiya. Don ba halin in daidaita ba. Na san ran Sunday kam is just for me da yarana. So but bana mixing. But kin ga in kamar yanzu mai gidana zai tafi aiki maybe by 9. In ya tafi aiki by 9, kin ga zan yi sauri in je in yi abin da ya kamata in yi a office kafin ya dawo na yi lunch. Na sake komawa. Kafin ya sake dawowa, maybe probably in ya fita, in kuma yana gida, dole zan ɗan yi dinner. Kin gane? So ina ƙoƙari ina balancing ɗinsu ne gaskiya, because ba yanda za ki yi ki ce a'a, yau ba za ki tanka kowane customers ba sai gobe, ko gobe ba za ki tanka wayansu customers ba sai jibi, ko miji a'a. Kuma mijina, alhamdulillah, he's very understanding when it comes to that. In akwai customers ma, wata sai ce a'a, je ki kula da su. So kin ga alhamdulillah.
Masha Allah kam. To daga ƙarshe me za ki iya gaya ma mata akan sana'a, akan su kama sana'a, ko kuma shawara ga mata akan su kama sana'a, kar su dogara, ko su zama masu dogaro da kansu?
Gaskiya mace ya kamata ta kama sana'a tsakani da Allah. Sabili da kin ga wani buƙatun har sai ki yi ma kanki ba tare da kin tambayi mijinki ba. Kuma yadda yanayin ƙasanmu take, kin ga dole kina da ƴan uwa. To kin ga wani abun ko ba sai kin kai ma mijinki ba, da kanki za ki biya ma kanki buƙata. Kuma yana jan ma daraja ga ƴa mace a gidan mijinta.
Dan zaki ma ƴar uwarki, zaki ma ƴar uwar shi.
Yauwa.
Ba sai kin Shi ma za ki ɗauke.
Ba sai kin tambaye shi ba. Yauwa, shi ma kin ɗauke mai. Ai in kika ma ɗauke nauyin kanki ma, kika ɗauke nauyin ƴan uwanki ma, ƴan uwan shi ma, kika ɗan ɗauke wani abun ma, ai kin taimake shi. Ko da ko baki bashi ko sisi ba, kai ko kuɗin magi ne kika siya. Aikin shi ne ya siya Yauwa.
magi. Zaki wa yaranki kuma kin mai.
To kin ga ki mai ne. In kuma yaranki ne ma kika yi mawa, kin ga ki yi da shi ne. Kin gane? So yana da kyau gaskiya. Mace dai gaskiya kar ta zauna ba ta yin komi. Gaskiya wannan zaman ba a yin komi yana jan reni.
Ah, masha Allah.
Gaskiya yana jan reni. And ni kuma kullum ina gaya ma mata dukkan wanda suke zuwa tare da ni, in suka zo da koke-kokensu da wasu abubuwan, sai in ce to kuma ku ƙara aure. Sai su ce ya za mu yi mu ƙara aure? Sai in ce a'a, sana'a ita ce mijinku ta biyu. Kin ga in nan ba daɗi, nan za ta yi daɗi.
Gaskiya.
In nan akwai daɗi, nan ba daɗi. To kin ga kina da ɗan abin da zai ɗan kwantar maki da hankali. To kin ga ko dole ka yi sana'a. Yana da kyau sosai ma ga ƴa mace gaskiya sana'a gaskiya.
Kuma kamar yadda kika faɗa, kin san wasu matan sai su ce ai mijinsu baya bari wani abun. Na ɗauki wani maganan ki na farko da kika ce san kin lallaɓa a hankali, kika bi a hankali har ya yarje miki, gashi yanzu ya zame shine ma yake goyon miki baya akan sana'ar taki.
Gaskiya. Gaskiya mata da yawa sai su ce mazajensu ba sa yadda, mazajensu kaza, mazajensu kaza. To ni dai a yanayina yanda na ga abin tsakani da Allah shine ba wai ki abin da zafi ba. A hankali a hankali ki duba menene mijinki yake so. In aikin ne baya so, in kuma business ɗin ne baya so, duk zaki dudduba business ɗin wani iri ne baya so. Shin in na fara wannan kaza ran shi zai ɓaci? In na fara kaza ran shi zai ɓaci? Kuma da namiji gaskiya sai dai ki lallaɓa. In kika fara sana'a a hankali a hankali a hankali. A lokacin ma da zaki fara, ke ki kwantar da hankalinki. Ban da faɗa, ban da fushi, ababe da yawa da ya kamata kina matan shi ki yi mai, ki yi mai. Nan kuma sai ki ɗan koma ki ɗan ɗan sana'anki.
To masha Allah, Nana Firdausu, mun gode da ansa gayyatar mu da kika yi, mun yi farin cikin zuwan ki Tozali. Da fatan mun gayyace ki zaki kuma zuwa mana wannan shirin namu.
Insha Allah. Na gode sosai.
Ta masu kallon mu, kuna kallon ta ne dai a kamara, amma gaskiya Nana Firdausu mace ce mai kyau sosai gaskiya. In ma mijin na kallo na yanzu ya kamata ya ƙara biyan sadaki. To masha Allah, nan dai muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Kallabi, sai wani sati idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon shirin namu na Kallabi. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni mai gabatarwa har kullum Maryama Idris nike cewa mu huta lafiya.